Yadda kake ciki dai ka a rayuwa, asalinka asalinka ne. To shine na fito nake sama nake neman nake cigiyan abin nan dangin mahaifina, inda dai kan zan bi dai kan na dai bi abin ya ci tura dai kan. Shine nace bari na sama na yi posting dai kan a social media. Gaskiya abin da yake tafe da ni waƴansu abubuwa ne na rayuwa wanda ban riga na san kaina ba sai a 'yan kwanakin nan na ƙara sanin kaina, na san kaina yadda nake. Magana ta gaskiya, har ga Allah ina da ɗan uwa ana ce mai Sama'ila. Ke mahaifina mutumin Imo ne, mutumin Umuahia ne, yauwa, sannan kuma sunan shi Yahaya, sannan bayan nan ina da wa sunan shi Sama'ila. To magana ta gaskiya sun yi aure da mahaifiyata, suna zaune a Maiduguri. Yanzu zancen da nake wajen shekara 45 ina jin za a samu wannan, za a kai wannan shekaran, za a samu shekara 40 zuwa 45. Yanzu kuma sun zo, ita ta rasu kuma shi ma ɗin ya riga ya rasu. To ni kuma na sama na zo ni Kano da rayuwa, ina nan ina nan rayuwa kuma dai kai ta kasance dai kan yadda kake ciki dai ka a rayuwa, asalinka asalinka ne. To shine na fito nake sama nake neman nake cigiyan abin nan dangin mahaifina, yauwa, kuma ina cigiyan ɗan uwana Sama'ila. Amma an ce min da akwai wata 'yar uwar shi a Kaduna, tana aikin Dakta a nan Kaduna, tana aiki, tana aure a nan wajen. To amma ban dai sani ba wai dai kan. To duk inda dai kan zan bi dai kan na dai bi abin ya ci tura dai kan. Shine nace bari na sama na yi posting dai kan a social media yadda ko da wani idan ya ji zai iya sama ya ƙara tallafa mini.
Baka je ka bibiyi dangin mahaifiyarka ba wataƙil ko da suna da labarin inda dangin mahaifin naka suke?
Wallahi na bibiye su, to da na bibiye su, to su karan kansu su ma kansu abin da suke nuna mini kan cewa su kansu dai kan an samu an yi auren ne dai kan, amma menene su ma ba su so ba, don saboda ba su ne suka ɗaura auren ba, dangin ƙannen yayyensu ne suka ɗaura auren a ƙauye. To su kuma ɗin sun sama sun rasu. Na ce to kun ga abin da kuka jawo min dai kan.
Na to da aka zo da kai nan Kano, wanda ya auri mahaifiyarka a lokacin, shi daga baya baka samu labari daga gare shi ba ga misali ina dangin mahaifin naka suke?
Wallahi har ga Allah shi dai kan ban dai samu ba dai kan. Shi dai kan akwai da yaushe dai kan abin da yakan nake dai ji dai kan daga gare shi, haka yake faɗa mana kan cewa na sama na daure duk rintsi duk wuya. Na je ina shiririta ina ta faman shirme dai kan, na daure na sama na je ni Maiduguri na wa abin nan kakannina magana, za su iya samun min dangin mahaifina. To su ma nake faɗa mai, na musu magana, su ma karan kansu dai kan ba su san ta yadda za su fara kamo al'amarin ba. Shi ne yasa na ce bari na sama na yi posting dai kan a social media.
Babu wani alamu da aka bar ma wanda zai taimaka ma wajen ganin inda dangin mahaifin naka suke?
Eh to magana ta gaskiya har ga Allah ni gaskiya babu wani alamu dai kan, amma me na tabbata na san za ta iya yiwuwa mamata kafin ta rasu za ta iya rubuta address ɗin. To amma menene ba lallai ba ne ba a san inda ta ajiye ɗin. Yauwa, ba lallai ba ne ba, amma magana ta gaskiya duk hanyar da zan bi na bi, abin ya ci tura.
Na to yanzu misali idan har wannan bidiyo da kai ya sa ya riski 'yan uwan naka, a ina za a iya samun ka?
Eh gaskiya har ga Allah ni inda za a same ni ba wani waje ba ne ba mai nisa ne. A nan za a iya zuwa Hotoro, ina nan Hotoro a cikin Kano, za a iya zuwa nan Zura Shagari Quarters, duka ina nan wajen, duka ina rayuwa a nan wajen.
In an zo Hotoro layin ina kuma?
Layin tsohon gidan Kabiru Gaya, ko nan ma in aka tambaya gidan Alhaji Yusuf babu wanda bai san gidan ba. Sannan bayan nan kuma da akwai ma namban waya ma wanda za mu ajiye.
To nambar wayar wacce ce misali?
080 33 sai 98 sai 77 sai 81.